Wani babban mutum ne ya ce da Allah in kira ga iyayenmu malamai, ya shafi hadda malam shi kansa. Ya ce wani limami ne aka gani a sallar Juma'a, da ya tashi zai huɗuba sai sa taguwa da wando kamar ta malam, sai ya huɗuba. To wannan in ka samu malamin zai ce ba haramun ba ne, amma ba daraja ba ne. Harka ta musulunci tana da kima, su malamai suna da siffarsu, suna da kamaceceniyarsu, suna da darajarsu. In ka sa riga da wando, idan ba za ka yi rawani ba, to ko da wannan abin larabawan ko kuma kamar yadda Professor Umar Sani Rijiyar Lemo yakan sa wani abu na wuya ya nuna kai dai bawan Allah ne. Amma ka zo za ka tsaya kai huɗu ba sallar Juma'a da taguwa da wando da hula, ba ana magana haramun ba ne, ana maganan muru'a da daraja. To shi ne ya ce da Allah roƙe ku ku malamai masu ganin birge wasu sa riga da wando, ba ma malum malum kamar yadda umda yanzu ya shigo, duk wanda kansa shiga dai babban riga da komai da komai, alhamdulillah. To baka sa babban riga ba, baka sa komai ba, haka kawai ka to tsuraka da riga da wando. A ba saboda Allah, dan Allah ku yi tsoron Allah malamai ku gyara. Wani babban mutum ne ya yi mun magana ya ce da Allah mai kira gare ku ku malamai, in za ku zo a wurin darasi ne, a wurin huɗuba ne, to ku yi shiga da take nuna cewa ku bayan Allah ne. Kwanakin baya duk mun ga wani abu da ya karaɗe zuwan tsohon gwamnan Jigawa gidan Sheikh Yusuf Sambo ga cikin ta'aziyya, ya soke mu mu malamai, har ni ma ina ciki, ina ciki ni ma. Yace idan kuka yi shiga wani lokaci ba ma gane ko ku malamai ne ko ku sarakai ne, domin kuna da siffa, ku malamai suna da siffar su. Alwara'u hasanun walakin fil ulama'i ahsan. Annabi ya ce tsantseni abu ne mai kyau, amma wallahi ba inda fi kyau kamar a wurin malamai. Ya kamata idan an ganka a gane kai malami ne, siffar ka ta nuna. Abgadul ibada ila Allah man kana thawbahu khairan min amalihi, an takuna thiyabuhu thiyabu ahli aljanna wa amru amal jabbarin. Mafi tsananin hushi daga cikin bayi shine bawan da, wannan na kashi zai ba da wata ma'ana ne, shine bawan da siffarsa ta nuna shi nagartaccen bawan Allah ne, amma kuma aikinsa yana yin aiki mugun aiki. Akwai waɗanda su kuma za ka gansu da siffa ta kamala amma kuma azzalumai ne. Mutum ya zo da gemu da kagansa masha Allah ya cutar da musulunci. Mutum zai zo da siffa ta kamala, ana taro a masallaci ya ɗauki takalmi wani ko ɗauke waye wani, wanda da za a kama shi a gan shi mutum sak kamar ka ce shi ne Malam Ibrahim. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Wa'annan saƙonni za su bi duniya da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.